Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Makwabtaka kashi na 21. Abdulsabur ya juya ya fita yayin da Faɗuwa ta tura ƙofar ta rufe. Ta yi sallah ta kwanta, ta daɗe ba ta yi bacci ba, tana ta tunanin labarin Umaima don shi ya fi tsaya mata a zuciya. Abdulsabur ma haka, da ya yi sallah a masallaci sai ya wuce gida. Ya kwanta, labarin Umaima na ta yi mishi reto a zuciya, yana tausayinta. Ya dinga tunanin hanyoyin da zai bi don ya kawar mata da wannan damuwar da ta addabe ta. Yayin da Umaima ita ma bayan ta yi sallah ta kwanta, bacci ya gagari idanuwanta. Labarin Faɗuwa da Abdulsabur ne yake ta mata kewaye a zuciya. Hakika ashe ba ita kaɗai bace ta fuskanci matsala a rayuwar duniya. Ashe su ma marayu ne, ba su da aure ba 'ya'ya. Gara ma ita ta taɓa yin auren har ta haifi ɗa. Ko bata sake yin aure a duniya ba babu damuwa. Don ko mutuwa ta ta bar wanda za a kalla a tuna da ita a yi mata addu'a. Ba ma kamar Faɗuwa, ita tafi bata tausayi. Ta girma har ta manyata babu aure. Tabbas ta cancanci a tausaya mata. Ta shiga jero addu'o'i Allah ya fitowa da Faɗuwa miji na gari ta yi aure ta haihu ko da su ɗaya ne. Faɗuwa da Abdulsabur ne zaune a gidan cin abinci na Golden Folk wanda yake cikin KL. Faɗuwa ta kurɓi lemu ta dubi abokinta Abdulsabur ta taɓe baki, cikin harshen Hausa suke magana. Kamar yadda suka yi wa juna alkawarin sun daina wa juna Turanci sai Hausa. Ta ce, "O, mai hali dai baya fasa halinsa. Da Umaima nake. Ka ga yau kwana 4 kenan rabuwarmu da ita, ko motsinta ban sake ji ba balle in ganta." Abdulsabur ya ce, "Ta ma daina fitowa baranda kwata-kwata. Amma ɗazu da safe ta fito ta tsaya. Da ta same ni a tsaye a baranda, kallo ɗaya kawai ta min sai ta sunkuyar da kai. Bata gaishe ni ba, sai ni ma na ƙi mata sallama. Dan idan ne mata za ta ji na takura mata, dole sai ta amsa a ƙa'idar musulunci." Faɗuwa ta gyara zama ta kai lomar salad bakinta ta ce, "To ya kuka yi daga ƙarshe?" Abdulsabur ya ce, "Tsayawa ne ina ta kallonta kawai. Sai ta ɓata rai ta turo baki ta dube ni ta ce, 'Ina kwana?' Irin na takura mata ɗin nan. Sai na yi murmushi na ce mata assalamu alaikum. Sai kawai ta juya ta shige gida ta rufe ƙofa." Suka kwashe da dariya su duka. Faɗuwa ta ce, "Har yanzu fa ba son zama take yi da mu ba, gani take mun takura mata." Abdulsabur ya ce, "Za ta ware nan gaba. Kawai dai mu rage shishige mata ne. Idan a da bata san mu ko suwaye ba, yanzu ta sani. ‘'Yan uwanta ne musulmai kuma Hausawa. Duk inda ta je za ta dawo ta neme mu. Ni kawai yarinyar tana burge ni ne. Ban san dalili ba kuma. Ba fa na ce abin da take mai kyau ba ne, amma sai ta kalle ka ta harare ka, kuma sai ta ji kunya ta sunkuyar da kai, ta kasa haɗa ido da kai." Faɗuwa ta ce, "Baka ƙarasa ba, baka ce ga ta da kyau, fara mai gashi, ga dirin jiki daidai so ba." Abdulsabur ya harare ta ya ce, "Ni fa bana son ki dinga kawo maganar so idan ana maganar zumunci." Faɗuwa ta ce, "Ni dai na yi maka kamu, kuma zan zaunar da ita in isar da wannan saƙon naka." Ko da ta ɗago kai Abdulsabur har ya kai bakin ƙofa zai fice. Ta wawuro jakarta ta biyo shi da sauri. Dama ya biya kuɗin abincin ko rabi basu ci ba ya tashi ya bar abincin, wai shi nan ya yi fushi. Ta yi ta binsa tana yi masa magana ya ƙyale ta har sai da ta sako ta fara bashi haƙuri. Ta ce ta fasa ba za ta faɗa wa Umaiman ba, dama wasa take masa. Sannan ya fara amsa mata. Daga nan suka shiga jirgin ƙasa suka koma gida. Ranar Lahadi da sanyin safiya misalin ƙarfe 9 sai ga Faɗuwa a tsaye a ƙofar gidan Umaima tana ta danna ƙararrawa. Yayin da tsoro, fargaba, gami da ɗimaucewa suka rubto wa Umaima. Ta yi firgigit ta fito daga cikin bargonta sannan ta duro daga kan gadon ba shiri. Ta ruga da gudu zuwa bakin ƙofa ta leƙa ta ‘yar cikin huda don ta ga waye yake buga mata ƙofa. Sai kuwa ta hango Faɗuwa, don haka mamakinta sai ya ragu. Ta buɗe mata da sauri gami da mata murmushi da kuma yi mata sannu da zuwa. Faɗuwa ta ji daɗi da ta ga ta karɓe ta cikin farin ciki. Ita ma sai ta sake samun ƙwarin gwiwa ta shigo da fara'arta. Umaima na gaba, Faɗuwa na biye da ita har kan kujerun falon. Suka zauna suka sake gaisawa. Za ta je ta ɗauko mata shayi da lemo, Faɗuwa ta tsayar da ita ta ce mata ta bar shi a ƙoshe take. Dama ta zo ne ta sanar mata yau ne ranar haihuwa Abdulsabur ta zagayo, wato birthday ɗinsa. Kuma suna gayyata ta walima da yamma. Umaima ta yi jim kaɗan, sannan ta yi gyaran murya ta gyara zama za ta yi magana, Faɗuwa ta ɗaga mata hannu ta katse ta. Ta ce, "Kada ma ki ba mu wani uzuri ki ce ba za ki je ba. Dole sai kin je. Ki shirya da yamma kawai ki fito, ni da ke ne da Abdul kawai." Sai Umaima ta yi murmushi ta langwaɓe kai ta ce, "To Allah ya kai mu anjima ɗin, zan je."
Faduwa ta yi dariya ta miƙe da sauri ta dafa kafaɗarta ta ce, "Yauwa bebi na, zan biyo miki mu je an jima ɗin." Umaima ta raka ta har bakin ƙofa suka yi sallama kowannensu cike da fara'a. Sannan ta dawo ta zauna tana ta fargaba da sake-saken yadda za ta bijire ta ki zuwa, don gaskiya kwata-kwata ba ta son zuwa. Tana idar da sallar la'asar sai ta sake fesa wanka ta tsala ado da wasu sababbin kayanta. Riga fara mai layi-layin baki da baƙin dogon wando jeans, sai ta samu ɗan yalolan gyale ta naɗe kanta da shi mai fari da baƙi. Sannan ta saka takalmi coge mai tsini sosai da baƙar jaka mai kyau. Ta ɗora da farin gilashi a fuskarta mai hasken gilashi. Tana gama shiryawa tana tsaye a gaban madubi tana sake saka hoda da jagira sai ta ji ƙararrawar gidanta na ƙara. Ko kokwanto ba ta yi, ta san Faduwa ce. Sai ta fito da sauri ba ta ɓata lokaci ba, tana leƙawa sai ta buɗe ƙofar ta fito gaba ɗaya. Ai kuwa Faduwa ce, ita ma ta ɗanɗasa ado. "Kin yi kyau ƙanwata," in ji Faduwa, lokacin da take kallon Umaima sama da ƙasa. "Kin fi ni kyau antina," ita ma ta faɗa a lokacin da take ƙoƙarin kulle ƙofar gidanta. Su duka suka yi dariya sannan suka ɗunguma cikin lifta don sauka ƙasa. Suka nufi gate ɗin fita daga farfajiyar gidan, kamar Umaima ta tambaye ta ina Abdulsabur ɗin sai kuma ta fasa. Suna fita ta ga Faduwa ta nufi wata tsaleliyar mota mai kyan gaske kalar baƙa mai farin gilashi tar. Har sheƙin kyau take saboda sabunta. Ko ba a faɗa ba ta san sabuwa ce fil daga ledarta. Cikin sauri Faduwa ta buɗe Umaima gidan baya ta shiga tana sanda gami da yi wa mutumin da ta sama a cikin motar sallama. Ya amsa mata cike da fara'a gami da jiyowa a tsanake ya dube ta. Abdulsabur Abdulrashid ta gani sai ta cika da mamaki. Tana tunanin inda ya samo aron mota don bata taɓa ganinsa da mota ba. Faduwa ta buɗe gidan gaba ta zauna, ya tashi mota suka hau kan titi suka fara tafiya. Umaima ta leƙa fuskarsa ta ce, "Happy birthday." Ya yi murmushi ya ce, "Na gode." Yayin da Faduwa ta hau magana ba ƙaƙƙautawa don ita ba ta gajiya da magana. Abdulsabur sai dai ya ce eh ko a'a ko kuma ya ce rufe min baki kin dame ni da surutu. Ita dai Umaima kunshe baki tai tana dariya don dariya suke bata kamar wasu 'yan tagwaye. Ita Faduwa ta cika magana kuma ta fuskanci tana damun Abdulsabur. Shi kuma baya son magana da yawa. Suka isa wajen da ake ajiye motoci suka samu waje suka tsaya yayin da suka furfuto zuwa cikin KL Plaza. Suka nufi babban wajen cin abinci. Babu abin da babu na ci, abincin ƙasashe kala-kala sai wanda kake so zaka zaɓa. Suna zama aka kawo musu takarda mai rubuce da duk launin abincin da suke sayarwa a wajen. Sai kowa ya shiga cankar wanda ya fi so ya ci. Shinkafa da salad sai 'yar miyar gargajiya ta kaji kaɗai Umaima ta zaɓa. Amma Abdulsabur ya ce a'a ya yi mata kaɗan sai ta ƙara da wasu abincin. Don shi so yake a cika kan tebur ɗin danƙan da abinci da kuma kayan maƙulashe. Ta yi murmushi ta ce to a kawo komai ma ai duk sai su haɗu su ci. Ma'aikata kuwa sun ga ciniki sai suka hau rawar jiki suka garzaya. Suka shiga har haɗo abinci suna kawowa, ma'aikata suna ta layi. Ana ta ajiye farantai da kofuna cike da kayan alatu. Faduwa ta miƙe za ta tafi kicin, Abdulsabur ya dakatar da ita da sauri. Ke kin fiye rawar kai. Wa ya gaya miki ana shiga kicin? Kowa ba a zaune yake ana kawo masa ba? Faduwa ta miƙe gami da taɓe baki ta ce, Ni fa ka ga tafiyata. Kai ma ka san babu yadda za a yi na zo waje na zauna ban motsa jiki ba. Umaima ta tuntsire da dariya ta bi Faduwa da kallo tana mamakin irin wannan hali nata. Abdulsabur ya yi dariya ya dubi Umaima ya ce, Kin fara ganin irin halin makwabciyar taki ko? Haka take, ba ta iya zama shiru. Umaima ta sake tuntsirewa da dariya ta gyara zama ta dube shi ta ce, Ni kuma ina son halinta. Tana burge ni don tana da kirki sosai. Da ma ka aure ta. Da na so hakan wallahi. Ya yi firgigir ya ɗago da sauri ya dube ta cike da ɗimbin mamaki. Yadda aka yi wannan kalaman suka fito daga bakinta a daidai wannan lokacin. Sai ya ɗan yatsa na fuska ya tambaye ta me ta ce, don yana tunanin kunnuwansa ba su jiyo masa daidai ba. Da ta maimaita sai ya ji abin da ta faɗa ɗazun ne dai ta sake maimaitawa. Ya gyara zama ya ce, Me yasa kika yi wannan tunanin? Ta yi murmushi ta ce, Kamar da yadda na faɗa maka ɗazu tana da kirki, kuma ina tausayinta da har yanzu bata taɓa yin auren fari ba. Sai ya sankare a zaune ya kasa amsa mata. Kafin ta sake wata magana sai ga Faduwa ta taho ɗauke da babban faranti da kek a ciki da wuƙar yankawa ta aje a gaban Abdulsabur. Ya yi murmushi ya ce, Ke ni fa ba wani kek da zan yanka. Faduwa ta yi dariya ta ce, Ai kuwa sai ka yanka shi. Umaima ta miƙe ta nufi kicin yayin da Abdulsabur ya ce, Au, ke ma kicin ɗin zaki shigar musu irin na yayarki? Ta yi dariya kawai ta kaɗa kanta ta tafi ba tare da ta amsa masa ba. Sai Faduwa ce ta bashi amsa da cewa, Kada fa ka takura wa ƙanwata. Ka bar mu mu yi yadda muka ga dama yau, murna muke da zagayowar ranar haihuwar ɗan uwanmu. Abdulsabur ya ce Allah ya huci zuciyarku, ban hana kowa ta yawa ba ai.
Faduwa ta ciro kyamarar ɗaukar hoto tana faɗin, "Bari Umaima ta zo sai mu fara ɗaukar hoto kuma ka yanka kek ɗinka. Yayana, wai me zai hana mu bi yarinyar nan a hankali har ta saki jiki da mu ne sannan mu bayyana mata manufarmu?" Abdulsabur ya zabura ya dubi Faɗuwa a gigice ya tambaye ta, "Wace manufa muke da ita game da ita?" Ta yi dariya ta gyara zama sannan ta kanne ido ɗaya ta ce, "A, magana ka da ita mana. Ni fa da gaske nake na maka sha'awarta. Kai ka fi cancanta da ka auri yarinyar nan don ina tausaya wa rayuwarta. Ta sha wahala da yawa ga ta marainiya. Na yarda da kai, za ka iya riƙe ta amana." Ai sai Abdulsabur ya sulale ya mimmiƙe akan kujerar da yake zaune. Ya ɗaga kai sama saboda tsabar tashin hankali, ɗimuwa, mamaki da firgici. Ya ji ko yatsansa ba zai iya ɗagawa ba saboda sanyin jiki. Ya hau tambayar kansa da kansa. Wai shin me yake faruwa ne da ni yau? Yau me yake shirin faɗo min cikin rayuwata ne haka? Me yasa Umaima ta yi min sha'awar in auri Faɗuwa, ita kuma Faɗuwa ta yi min sha'awar auren Umaima? Shin mafarki nake yi ko kuwa idanuwa na biyu? Anya kuwa ba haɗe min kai suka yi ba suke shirin waina ni? Kai haba, ya ma za a yi a ce sun haɗa baki? Yaushe suka san juna ma? Ya zan yi, kuma me ya kamata in yi? Bai gama tunani ba Umaima ta dawo ɗauke da 'yan gwangwanayen fulawar roba a hannayenta, ta zo ta jera akan tebur ɗin, yadda teburin zai sake ƙayatuwa. Faduwa ta shiga tarwatin kiran jama'ar da suke zazzaune suna cin abinci, wai su zo su taya su yanka kek ɗin birthday. Masu hali irin nata na rawar kai da son wasa suka taso yuya guda, har da wasu daga cikin ma'aikata ana ta tafi ana faɗin "Happy birthday Abdul", kamar yadda suka ji Faduwan tana faɗa. Takaici ya hana Abdulsabur sakat, ya ji dama bai zo wajen ba. A dole aka kewaye shi ana ƙirga mishi ɗaya har zuwa 10, sannan ya yanka kek ɗin. Aka hau tafawa kamar wani ƙaramin yaro. Bayan nan Faduwa ta shiga daddatsa kek, kowa ya dinga ɗauka da cokali yana ci. Ta yi wa Abdulsabur hotuna iri-iri da Umaima a kusa da shi sai murmushi take yi, don tabbas ta shaƙi farin ciki a wannan fitar. Sannan ta yi wa jama'ar wajen godiya gami da yi musu tayin su zauna su ci abinci tare da su. Da yake kusan kowa an riga an kawo masa abincinsa akan teburinsa sai suka ƙi zama, suka koma nasu teburin suka ci gaba da cin abincinsu. Su ma Faduwa suka zauna suka fara cin jibgin abincin da yake jere akan teburin gabansu. Daga gani abincin nan ya fi ƙarfin hanjinsu, saboda gashi da yawa kuma kaloli daban-daban. Duk wanda ya shigo kafin ya zauna sai Faduwa ta kira shi tebur ɗinsu. Ta yi masa tayi idan akwai abin da yake so a ciki ya zauna ya ci ba sai ya saya ba, don sun saya da yawa saboda bikin birthday da suke yi. Abinci kaɗan Abdulsabur ya ci sai ya daina ci, yana daga zaune ya dubi Faduwa, ya juya ya dubi Umaima. Sai ya yi sauri ya sunkuyar da kai yayin da ƙwalla ta cika masa ido. Yana tausayin su dukansu ukun. Kasancewarsu gaba ɗayansu marayu kuma baƙi a ƙasar da babu danginsu. Haka su duka ukun gwagware ne, ba su da mai kula da su. Kowannensu shi kaɗai a cikin gida sai ka ce maye. Ya ma fi tausayin matan a kansa. Rayuwar mace a gurgunce take muddin ta kai munzalin aure kuma ba ta yi ba. Sai zuciyarsa ta shiga saƙa masa hanyoyi daban-daban da zai bi don magance waɗannan matsalolin da suka addabe su. Faduwa ta dubi Umaima, ita ma ta dube ta. Gaba ɗaya suka tsira Abdulsabur idanu. Tabbas sun ga ya sauya yanayinsa, ya shiga halin tunani, a daidai lokacin da suke ta hayaniyarsa su kaɗai. Babu wacce ta tambaye sa me yasa, saboda kowace ta san dalilinsa na yin haka. Sai dai dalilin kowace daban ya sha bamban da na ɗayar. Faduwa ta san ta yi masa maganar ya auri Umaima, ta san magana ce take yi masa zillo a zuciya. Ita ma Umaima ta san magana da ta yi masa ta ya auri Faduwa, ita ce ta toshe mashi ƙahon zuciya. Sai dai abin da ba su sani ba shine, shin maganar tasa farin ciki ta saka masa a rai ko kuwa damuwa? Ya amince ko bai amince ba? Shawarar da ya yanke shine ya auri Faduwa, Umaima kuma ya aurawa. Kallon da suke yi masa shi ya sa shi hanzarta farfadowa daga duniyar tunani ya karkato da hankalinsa gare su. Ya biye musu aka yi ta hayaniya da ciye-ciye. Karfe 9 na dare suka baro KL Plaza, kai tsaye suka wuce da motar su wajen da ake ajiye motoci a cikin gidan. Yayin da suka furfuto, kowannensu cikin fara'a suke yi wa juna sallama da fatan Allah ya tashe su lafiya. Faduwa da Umaima suka nufi ɓangaren su, shi ma Abdulsabur ya nufi nashi ɓangaren. Ko a cikin lift Faduwa da Umaima hirarsu kawai suke yi a cikin harshen su, wato Hausa. Wasa da dariya gami da ɗimbin nishaɗi ne ya tabbata a zukatansu. Ƙaunar juna gami da rashin jin daɗin rabuwa da juna suke ji a cikin ƙalbinsu. Faduwa ce ta ba Umaima hannu suka gaisa gami da rungume ta ta sumbaci gefen kumatunta irin gaisuwarsu ta Larabawa. A lokacin da aka zo hawa na 18 wato gidanta. Lokacin rabuwarsu ta zo kenan, amma fa a yau. Kalmar ƙarshe da ta faɗa Umaima ita ce bisalam.
Ta fice daga cikin lift ɗin yayin da ƙofar lift ɗin ta rufe da kanta. Umaima da sauran jama'a suka ƙara yin sama. A hawa na 19 ita ma ta fice ta nufi gidanta, fuskar ta cike da annuri. Har waƙa take rerawa a hankali cikin harshenta na Fulatanci. Waƙa nan da suke yi a dandali ita da ƙawarta Matawata, wacce suke kiran junansu da ƙawata, masoyiyata kuma maƙwabciyata. Abin tambaya a nan shine, Faɗuwa ce ta maye gurbin Matawata ko kuwa Abdulsabur ne? In ji marubuciyar kenan. Ni kuma makaranciyar tambayar da na ita ce, shin a wani hali zuciyar Abdulsabur take ciki? Duk da bai fito ya nuna yana son wata a ciki ba, amma an saka shi a tsaka mai wuya. Zai iya zaɓa? Idan ya zaɓa ba zai zama matsala a tsakanin 'yan matan ba? To ko dai ya za ta kasance, ku ci gaba da bibiya ta a wannan labari domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.